Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi hal baqiya alayya, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ya ce wa annabi, mahaifana sun mutu, shin akwai wani abu da ya rage na hakkin biyayya wa iyayena a kaina bayan sun mutu? Kasan mutanenmu ai haka suke faɗa, wai sun gama da iyaye lafiya. A akwai ta a jike, akwai ta a ƙasa, ba a gama ba tukun. Hakkin iyaye zai tashi a kanka ne ran da kai maka mutu. Ai tambayar da ya ma annabi kenan, hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin akwai wani hakkin iyaye na kyautatawa a kaina da zan kyautata musu da shi bayan sun mutu? Faƙala na'am, annabi ya ce akwai. Na farko, as-salatu alaihim, yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan hakkin su ne a kanka, hakkin su ne a kanka. Kuma da yawan mutanenmu suna shiga matsala, wani tarnaki in ka shiga, inda za ka yi nazari ka ɗan tsaya ka lura, za ka ga kwana biyu baka musu addu'a ba. In ka gyara kuma da ka fita. Idan ka ga wani hau hau, mun fahimta? To ka yi tsam, insha Allahu za ka lura ka kwana biyu baka ma iyayenka, musamman wadda suka rasu ba addu'a. To hakkinsu ne, hakkinsu ne ka yi musu addu'an neman rahama, wal istighfaru lahuma, da kuma nema musu gafara. Wa infadhu ahadihima min ba'dihima, da kuma zartas da wasiyarsu bayan mutuwarsu. Kar mahaifinka ko mahaifiyarka su bar maka wasiya bayan ransu ka yi watsi da wasiyar. Saboda haka idan akwai wata majalisa wadda bata dace ba da kake zama, mahaifinka ko mahaifiyarka suka ce ba su so, to kar bayan ya mutu ka ci gaba da zama abu. Jama'a mun fahimta? Idan ya nuna maka wani ya ce ka kula da wani, to kar bayan ya mutu ka yi watsi da wani. Wa infadu ahadihima min ba'dihima, da cika wasiyarsu, wannan fa hakkinsu ne a kanka bayan sun mutu. Ka ci gaba da zartas da wasiyar da suka maka. Wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da kuma sadar da zumuncinsu. Duk inda ka san zumuncin mahaifi ne ko mahaifiya, to suna tsayawa, ma'ana suna rasuwa, to kai za ka ɗora. Wani gida ne ka tashi ka samu mahaifiyarka tana da alaƙa da gidan, to ka dinga zuwa kana duba su, yayunta, ƙannanta, danginta, mahaifinka ɓangarensa, ka kula mishi da su. Kar bayan mutuwarsa ka yi mishi watsi da 'yan uwansa. Kar bayan mutuwan mahaifiyarka ka yi watsi da 'yan uwanta. Wannan fa yana daga cikin hakkinsu a kanka na musu biyayya. Kaga wanda ya ce an gama lafiya, ai da sauran aiki. Wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama abokansu ko kuma ƙawayensu. Hakkin mamanka ne ka kula mata da ƙawayenta. Hakkin mahaifinka ne ka kula mishi da abokinsa. Wataƙila ka taso ka same shi da shi da wane aminai ne, abokai ne, to kar mahaifin ya mutu ka yi watsi da abokinsa. Ka samu wacce aminiya ce na mahaifiyarka, komai tare suke yi, to kar tare suka yi watsi da wannan baiwar Allah. Ko a ina kake, ran da ka shigo gari, kafin ka fita ka je ka leƙa ta, kafin ka fita ka je ka leƙa wannan abokin mahaifinka. Wata rana Abdullahi dan Umar suna tafiya, sai suka yi kicibis da wani balarabin ƙauye. Taɗi ya tada taɗi, sai Abdullahi dan Umar sai ya gano ashe wannan fa ɗan abokin Umar ne. Sai ya ɗauki ɗaya daga cikin abun hawansa ya bashi, ya ce ka hau. Ya cire rawaninsa ya bashi, ya ce mishi gashi ka rufe kanka saboda rana. Ya ɗauki kaza ya bashi, ya ɗauki kaza ya bashi. Sahabbai da suke tare da shi suka ce yayi yawa. Abdullahi dan Umar ya ce musu a'a, ai yana daga cikin mafi ƙimar kyautata ma iyaye Shine kulawa da abokan iyayenka. Yace wannan kuma ɗan abokin babana ne. Yanzu ba fa abokin baban ya gamu da shi ba, ɗan abokin baban. Kaga masu aiki da sunna kenan. Eh, ba abokin baban ya gamu da shi ba, taɗi ne ya tada taɗi, sai ya gane cewa wane ɗan abokin Umar ne, shi ne ya mai wannan goma ta arzikin, har abokan tafiya suka ga yayi yawa. Ya ce a'a, ai yana daga cikin kyautatawa iyaka wa mahaifinka shine girmama mishi abokansa. To in na girmama wannan ɗan abokin babana ne, ai abokin baban nawa zai ji daɗi. Kaga in a ce da abokin baban ya ga ya haɗu, ai sai abin da aka gani kawai. To ikramu sadiqihima, girmama kyautatawa abokansu. Wannan amsar annabi ya bayar ne akan bayan sun mutu, waɗannan duka suna kanka ka kula da su game da al'amarin iyayenka. To da yawa ba su ɗauki iyaye a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai ba. Eh, ba su ɗauki iyayensu a komai ba. Ba su ɗauki iyayensu a komai ba. Da yawa su suna ganin kyautata ma iyaye shine a tura mata abinci, a saya mata zani. A'a, ita uwa fa ta ganka ma a ɗakinta a zaune, farin ciki yake sa, daɗi take ji. Duk girmanka. Eh, duk girmanka ta ganka a kusa da ita tana jin daɗi da farin ciki. To wani sai ya tafi Abuja yi wata 6 bai zo ya ganta ba. An mishi magana ce yana tura musu kayan abinci. Ita ta ganka ya fi mata duk wannan kayan abinci. Ran da ka samu zuwa inda take ka kula da ita da kanka, to haka ake ma iyaye. To sai a gama lafiya. Yawa, in kuma baka bi iyaye ba, Allah zai haɗa ka da ƙattin banzan da zaka bi su. Haka haka yake yi. Eh, mutum babansa ya mai faɗa, ya tsume ya fita. Can an jima sai a sa shi a ƙarƙashin wani mutumin banza, yana zagin sa, "You are very stupid," yana "Sorry sir." Haka ne, haƙurin da ya ba wa mai gidansa wala bai taɓa ba wa ubansa ba. Duk faɗan da babansa zai yi ba zai tare shi ba. Amma gashi nan a office yana zagin sa, "You are very stupid," yana ce mai "Sorry sir, I'm sorry sir." Wai haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi wani zaginsa da ogansa yayi, ubansa ma bai zage shi haka ba. In mahaifiyarsa ne koma, ita ma ba ta yi bincike ba, kawai sai ta dinga faɗa. Shikenan sai a haɗa shi da wani ɗan iska a gefe. Haka ne. To in dai baka bi iyaye ba, ka lura, in kuma ka bi iyaye, ba mai takaka, ba mai takaka. Eh, ba mai takaka, ba wadda za a ba shi dama a kanka in ka bi iyayenka. In ka ƙi bin iyayenka, ‘yan iska suna nan suna jiranka. Haka ne. A ba shi ne Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
To.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, Allah ce to idan kuma girma ya cin musu, kana tare da su duka biyu ko kuma ɗaya daga cikin su. Ka san ko mahaifinka ne ana cewa yayi ritaya, wayonsa ya ƙare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa, ba inda zai je sai ya jira ka. Eh, to Allah ya ce a nan kuma kulan ya fi tsanani. Eh, da shi ne zai fafare ka, ya biya kuɗin makaranta, ya ɗauki mataki. To yanzu kuma Allah Allah yake ka zo don ka sallame shi. Haka ne ko ba haka ba? Alhaji Aliyu.
Haka ne, in aka ce mutum ya yi ritaya wayonsa ya kare, ku taimake shi kawai. Bare ritaya a Najeriya. Daga inda ya saura shekara ɗaya watanni ya yi ritayan, haka kawai da mutum ya fara rudewa. Mun gane? Allah ya ce to ku kula da su iyakar kulawa. Kar ka bari wani abu ya cutar maka da iyayenka. Duk wani jin kai Allah ce ka saukar da shi akan iyayenka. Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi, inda da su nemi su tursasa ka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, fala tuti'huma. Allah ce to kar ka bi su. Nan kuma jallayi ne. E, shirka da Allah wannan kuma jallayi ne, ba a ƙetarewa. In ya zo ya ce sai kayi, ka ce mishi ba a wuce wajen. In ta ce sai kayi, ka ce mata a'a, ba a wuce wannan wajen. Yanzu kuma an shiga hakkin Allah ne. To hakkin Allah kuma aina gaba da hakkin baba, hakkin Allah kuma aina gaba da hakkin hajiya. Allah ya ce ilayya marji'ukum, makomarku gare ni take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ce kuma zan ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.